الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تكافي ولا تازني إنا رادوه إليك وجائلوه من المرسلين. Karki ji tsoron ko zai dulmiye, karki bakin cikin rabuwa da shi. Inna muradduhu ilayki, za mu dawo da shi gare ki, kuma abin da suke tsoro wa ja'iluhu min al-mursali, za mu sanya cikin mursalai. Mahaifiyar Annabi Musa aka ce ta shayar da shi watanni 30 baya kuka. To da ta ɗauke shi ta saka shi a akwatu, ta jefa shi a ruwa. Kaga ta yadda ma ta jefa shi a ruwan ko ta sa shi a akwatu, duka wannan cikan imani, ba kowa zai yarda da haka ba sai zaɓaɓɓiya mahaifiyar Annabi Musa. Litamini arni wa huwa ilatun lina da khawfi wal hubbi wa kana dula kamsatu azri'in. To ta sanya shi a akwato agulaka ta kulle shi. Na'am. Wasilu huwa da labarin yake Annabi Musa lamma ta ƙara badu iradati, yayin da ya sai zan kusa. Wa kana qabilatun min qawabil allati wakkala fir'auna lahu bani banu isra'il musafiyatan li ummi Musa wa sahibatin laha. Wato fir'auna ya sanya kowace mata da aka cikin bani Isra'ila wanda aka fahimci tana da ciki, sai aka sa mata nasis tana kula da ita. To nasis ɗin da aka sa tare da hubali masu ciki na matan fir'aun a matan bani Isra'ila, to ita wanda aka wakilta wa mahaifiyar Annabi Musa sai ta zama kaman a ƙawarta ce. Falamma laraba tsalku, yayin da ta ji alamun naƙuda, arsalata ilai wa qalat qad nazala bi ma nazala. Ta ce abin da ya sauka gari ne ya sauka, fal yasfinni wa biki iya yau, ina son ƙawancen da muke da ke yau ta yi min amfani. Fa'ala jarha falamma an waƙa Musa bil ardi, yayin da Annabi Musa ya faɗo duniya, ala nuru baina ainihin Musa, sai wani haske mai ɗauki hankali a tsakanin wato idan nuna Annabi Musa. Fata shi kullum munfasil minha wa da kala hubbu Musa qalba, sai ita wannan nasu sai san Annabi Musa ya shiga cikin zuciyarta. Wannan shine ɗaya daga cikin bayane-bayane. Bayani na biyu, Ubangiji ne ya jefa mata wani damuwa da wata buƙata. Gab za a haifi Annabi Musa, sai ta zo ta duba ta, bayan ta gama duba ta sai ta ce kai, haihuwanki ba yanzu ba, zai dai kai zuwa sati na sama ga abin da na fahimta. Bayan ta gama duba ta, ta yi cikin ɗinta, sai ta fita. Tana fita sai aka haifi Annabi Musa. To bayan an haifi Annabi Musa sai ta fita, ita mai gadin ta haihu in namiji ne a ɗauka a kai a yanka, sai aka haifi Annabi Musa. To daga ƙarshe sai ta mantuwa ta yi koya mini, sai ta dawo. To shi ne duka labarukan da malam yake so ya kisanta mana a wannan kisa. Falan ma karawa da qabilatun min indiha. Magana na farko kenan. Na biyu aka ce a ita unguwan zoman ne Da aka haifi Annabi Musa sai ya fito da wani irin haske tsakanin idandunansa. Nan take da ta kalle sai ta ji soyayya ya kama ta. Sai ta ce, gaskiya wannan ɗan naki wani ɗa ne daban wanda ban taɓa jin abin da yake so a duniya kamar sa ba. Ta ji tana son shi ƙwarai. Hafizi ibniki, ki san yadda za ki kare ɗanki. Falan ma karajar qabilatun min indiha, yayin da aka ga nurses ta fita daga wajenta, a bazara barul uyun, sashin yan sa ido sai suka ganta. Fa ja'u ala babiha, sai suka zo ƙofar gidan, da yadkhulu ala ummi Musa, dan su shiga gidan mahaifiyar Annabi Musa. Fa qalat uktihi, sai ƴar uwarsa Maryama sai ta koma ta ce, ya ammahu, ya mahaifiyar ni, hadha harrasun fil bab, da waɗansu masu gadi ne a ƙofar gida za su shiga. Falaffat Musa bi riqat, sai ta ɗauki Annabi Musa ta nannaɗe a wani ƙyalle. Wa a garin ina za ta sa shi, ina za ta sa shi? Wa alƙarfi tanur, sai ta jefa shi a kaskon tuya. Wani masjurin, kuma kaskon yana zaɓarɓaka. Wa ɗashi akalwa falamta ilma sana'a, dan lokacin hankalinta ya tashi. Abin lura dai shine cewa lallai mahaifiyar Annabi Musa ɗayan biyu ya faru tsakaninta da nurses ɗin da aka sa ta kula da ita, ko dai soyayya ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala dai ya jefa mata wani abu ta fita kafin ta dawo aka haife shi. To yadda Fir'auna ya yi, kowace mace cikin matan Banu Isra'ila wanda aka lura tana da ciki, kowace mace an sa nurses tana kula da ita. Bayan nurses ɗin akwai masu gadi daban-daban, hawa-hawa, akwai masu yunifom, akwai marasa yunifom. Ma'ana duk yadda za a yi dai, in ma an samu haɗin baki da nurses ɗin, to lallai kuwa masu gadi ba za a samu haɗin baki da su ba. An sa dai wato agency masu kula iri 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 iri. Da wancan nurses ta ce, gaskiya ki san yadda za ki kare wannan yaron, don ni dai ina son shi, amma kar ki bari in an gan shi komai zai iya faruwa. To ta fita, sai su kuma wato masu gadi sai suka shiga gida. Za su shiga gidan sai ƙanƙayarsa ta faɗa ma mahaifiyar Annabi Musa, sai ta nannaɗe shi da ƙyalle. A garin ta ɓoye shi sai ta jefa shi gun da ake tuya. Ɗashi aƙalwa falanta kalma sana'a. Fadakalu, sai suka shigo, fa izar tanurun masjur, tanda tana tausa a kan wuta. Wara ummu Musa walam yatagayyar launa, sai suka duba mahaifiyar Annabi Musa ko kin haihu ne. Da suka duba ta ta yadda duk za su leƙa ta, sai suka ga ba ta da wani alamun canjin yanayi na cewa ta haihu. Walau ya zara laban, suka duba nonanta, suka buɗe ƙirjinta, suka duba nonanta, sai suka ga bai wani cicciko da za a ce haihuwa ta yi ba. Ƙalu, suka ce, ma da kala alaikil ƙabila, wannan nurses ɗin da ta shigo gidanki me ya kawo ta? Fa ƙalu, ya ce musabiyatin li, ta ce ƙawata ce. Fa dakala alai za'iratan, ta ziyarce ni ne kawai. Fa karaju min inda, suka fita. Farja ala aqala, sai hankalinta ya dawo. Fa qala mi ukti Musa, suka ce wa ƴar uwar Musa, fa ayi sabi, sai uwar ta ce ma ƴar uwar Musa, ke ina na sa yaro? Fa qala, ta ce la adari, ah, ni babu ba na barki da yaro ba, ni dai na ce ga masu bincike nan na koma. Sami arbuka asabi fi tanwa, sai ta ji kukan yaron a cikin tandan da ake tuya, yana cike da man gyaɗa a kan wuta. Fanɗalakar izai, ta tashi da gaggawa. Wa qad ja'ala Allahu alayhi naran bardan, Allah ya mayar da wannan wutar na man gyaɗa ya koma sanyi wa salaman da lafiya. Ita ma ɗin bata ce bari ta nemi wani abu da za ta sa ta ciro shi ba, ita ma hannunta kawai ta jefa, don hankalinta a tashe yake. Muhammadu ta ɗauko shi, sun ma inna Mutsa Ummu Musa ta ɗauko shi, ba abin da ya faru. Annabi Musa bai ƙone ba, Ita ma da ta jefa hannu ba ta ƙone ba, ya kaga an samu ya na rukuni bardan ala Musa kenan wa salama. Saboda haka daga nan sai gaba summa inda ummu Musa, mahaifiyar Annabi Musa, lamma al ilha Fir'auna, yayin da ta ga matsawan Fir'auna fi talabil wildan, wajen neman yara, kafat ala ibniha, sai ta ji tsoron ɗanta. Kai, Fir'auna ya matsa, ya matsa, duk inda aka san da mai ciki, in wannan mai bincike ya shiga yana fita sai wani ya biyo bayan shi, in wannan ya shiga yana fita sai wata ta biyo, maza na shiga, mata na shiga, nau'o'in masu bincike kala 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 kala, don su ga iyakar yadda duk dai in dai wannan yaro da aka ce zai zama dalilin tafiyan mulkin Fir'auna, a ga dai an samo shi. Waɗannan lafi nafsiya an kiza tabuta, sai Allah ya jefa mata a tunaninta, sai ta ce kai, ya kamata in riƙo akwati, sun mata tabuta fi Nil, in ɗauki akwatin in jefa shi cikin kogin Nil, kamar yadda jiya muka faɗi cikakkiyar kissan cewa umurtar ta aka yi. Fanɗalakar ila rajul, sai ta tayi zuwa wajen wani mutum na jari, wani kafinta, amma yana nan fi ƙauyen Fir'auna, yana ƙofar gidan Fir'auna ne. Faitar minu tabuta sagira, sai ta sai ɗan akwati ƙarami. Faƙalan najjar, sai kafinta ya ce ma tasni biya tabuti, me za ki aikata da wannan akwati? Faƙalan ta ce ni ibnin akba'u fi tabut. Allah kai tsaye kawai ta faɗa abin da take kai, saboda ba za ta yarda ta yi ƙarya ba, ba za ta yarda a ji ƙarya a bakinta ba. Wa kara kaziba, ta ji tsoron ƙarya. Walam taqul aksha alaihi kaidal fir'auna, bata ce ina jin tsoron mummunan tanadin da Fir'auna yake yi ba. Falan mashtarat tabuta, yayin da ta sai akwatu a tabut, wa amadaru, ta ɗauke shi, wa ɗaga ƙarfi ta tafi da shi. In talakar najjar, sai kafinta ya tashi da sauri ila zabbahina, zuwa masu yanka na mutanen Fir'auna, biyar barahum bi amri ummu Musa, domin ya ba su labari da al'amarin mahaifiyar Annabi Musa. Da ya je, fala ma hamma, ya je zai yi magana sai bakin shi ya kasa magana, suka duke shi ya fita, ya dawo ya fita. Shi ne jiya dai duka ina ganin na zo da wannan tanakushi, har dai abin ya kai ga dai ya ce to shi abin da zai yi shi da ya yi imani da wannan ɗa da ake ɓoyewa. Wannan mutum malamai sun ce shi ne muminin min ali Fir'auna ya tu imani. Saboda mutumin kirki ba zai zo akan kawai dan ka birge mutane a ce ka gaya musu abin da ba gaskiya ba, ba daidai ba ne. Kawai dai da yawan mutane wani lokaci waɗanda ba su tsaya sun fahimci ya ne ilimi yake ko karatu ba, in suka ji abu sai su ɗauka yanko abu kawai ake ana faɗa. Ba yankowa ba ne, bai yiwuwa. Ai shi wa'azi ma yana da ƙa'ida, akwai ƙa'ida. Duk mai wa'azi ya san ƙa'idan man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda kai ya zauna a kujerar ilimi ya yanko abin da ya ga dama ya faɗa, manzon Allah ya ce ya tanaji gurin zaman sa a wajen wuta. Kamar yadda Kabir Gombe yayi ƙarya ya ƙirƙira wa Salatul Fati, kawai abin da ya ga dama ya faɗa. Ina ga da yawa kun san ni ba na cewa wani yayi kaza, ba ruwana da kuma waye, amma abin da Kabir Gombe yayi, dole duniyar sufanci da duniyar ilimi da malaman duniya ko na aƙidan shi ne sun san maƙaryaci ne shi. Ko malaman ilimi sun san ƙarya yayi, sun san kuma Allah ya tsine mishi akan abin da yayi. Ala la'natullahi alal kazibina. Ya ɗauko Salatul Fati yana sane da ita, ba bai iya ba ne, ya iya ta. Abin da ya kai yayi ne ya murɗa Salatul Fati ya faɗi abin da ya ga dama, wai bayan manzo Allah gaskiya ne. Shin ɗariƙar Tijjaniya annabi ya yi gaskiya ne? Annabi bai yi ba. Annabi bai yi ɗariƙar Shehu Tijjani ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ɗariƙar Shehu Tijjani, ya annabi zai dawo ya zama almajirin Shehu Tijjani? Amma dai ni na san annabi bai karanta Buhari ba, annabi bai karanta Muslim ba.
Annabi bai karanta Baihaqi ba, Annabi bai karanta Tirmidhi ba da Nasa'i da Abu Dauda da Majah. Duk Annabi bai karanta su ba. Yadda bai yi ɗariƙar Shehu Tijjani ba, kuma bai yi karatu a littafin Buhari ba. Amma Annabi Muhammad shi ya isar da saƙon Allah tsakanin Alƙur'ani da maganganun da ya yi. So da Alƙur'ani da maganganun manzon Allah, abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ba su fita a wannan tsarin ba. Abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ya dace da abin da Annabi ya ce a yi, ya kuma yi, ya bar mana. Ya yi da kanshi ayyukan manzon Allah, zantuttukan manzon Allah, umarnin manzon Allah, ba su ne guda uku ba, su ne Shehu Tijjani yake kai, kuma su ne Buhari yake kai, su ne Muslim yake kai. Domin yadda Mazala bai yi ɗariƙan Shehu Tijjani da sauran ɗariƙoƙi ba, bai karanta Buhari ba, to yaya aka yi Buhari ta zama daidai ne aka karɓe ta a matsayin asahul kutubi, ingantattun littattafai? Duk wani malamin ɗariƙa ya yarda da Buhari, ya yarda da Muslim, ya yarda da Bayhaqi, ya yarda da Tirmidhi da waɗannan hadisan. Sai dai in akwai waɗansu abubuwa a ciki wanda ba su dace ba, to kuma nan mu ba mahaukata ne ba, ba gwarawa ba ne. Ko ka rubuta a littafinka, komai ingancin littafinka, in ka ce a littafinka iyayen Annabi ƴan wuta ne, za mu ce ƙarya kake, ƙarya kake, ba mu yarda ba, ba za mu yarda da wannan ba, ba tafiya muke da ka ba. Bai yiwuwa maganar wai hadisin abuka wa abi wa abuka finnar, wannan maganganu ne na malaman hadisi da suke tace abubuwa a lura da su. Ga su nan wanda suka ce su sun yi littafi ma iyayen Annabi na wuta, an ƙyale suna abubuwan da suka ga dama. So da haka maganan da ya yi a kan Salatul Fati shi ma ya san ƙarya ne, maganan da ya yi a kan ɗariƙa ya san ƙarya ne. Mutanen ma da ya je wajen wa'azin a Ganan, da ya je wa'azi, ya je wa'azi Gana ne ya ta wannan haukan. To a Ganan ma an gane ka, an gane ƙarya kake. So da haka wallahi ƴan uwa musulmi, mu kiyayi irin waɗannan aƙidojin har yau, har yanzu, musamman a ƙauyuka. Galibi na barikin ne sun shiga taitayinsu akan Annabi na wuta, iyayen Annabi na wuta, ba sa yarda. Amma a ƙauye ne wani sakare zai je ya zauna yana gaya muku wai ai akwai hadisi. To ko akwai hadisi, ku zubar da matsiyaci mana. Wani hadisin banza ne. Duk a rasa wanda za a kai wata sai iyayen manzon Allah. Me suka yi? Wani laifi suka yi? Idan kana tunanin ba su zo lokacin yana isar da saƙo ba ne, to ai ko ba su zo lokacin da wani ya isar musu da saƙo ba. Ma kunna mu'azzibina ta na ba'athu rasulan tana nan. Ba wani abin da iyayen manzo Allah su zai kai su ta kai dan uwa a matsayin Annabi Muhammadu. Duniya da lahira halittar da Allah ya kaf akwai kamar manzon Allah? Allah akwai. Akwai wanda Allah yake so ya faranta mishi irin Annabi Muhammadu? Akwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai girmama kamar manzon Allah? To in aka tashi alƙiyama iyayen shi na wuta, wani girmama aka yi? Wani farin ciki ke gare shi? Wala sauka yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce in alƙiyama ta tashi zan baka maka kyauta sai ka ce ka yarda. Annabi Muhammad ya ce idan la arala wa wahidin min ummati fi nar. Ni ko ba zan yarda ba inda akwai ragowar mutum ɗaya a wuta. To sai kuma iyayen su je wuta. Wani laifi iyayen Annabi suka yi? A gurin su fa kawai sun an haifi maƙiyinsu. In ka tsaya duk irin wannan masu maganganu suna magana akan manzon Allah, za ga yadda raunin da ke tsakaninsu da Annabi Muhammadu ya kai matuƙa. Rainin ya ƙure, ba su da wani dalili wanda za su zo su ɗauka su ɗora, ballantana ka kalla ko koran ka yi daɗi. Da haka Salatul Fati ta fi ƙarfin wani mutum ya zo ya ce wai salati ne na Fati. Wallahi ƴan uwa, mu shiga cikin taitayin mu. Waɗannan mutanen ne fa ɗaya daga cikin su ya miƙe ya ce Sayyidina Ali munafiki, ya ce Sayyidina Ali taqiya yake. Wanda ya ce Sayyidina Ali munafiki ne, ba za ku ce mishi ba ku tsine mishi ba ma. Ai Allah ya tsine wanda ya ce Sayyidina Ali munafiki ne, yana tsinan ne ba ne. Kuma su ke da irin wannan aƙida, wai Sayyidina Ali na taqiya.
Na ni kaza kaza. Ba irin ɓatincin da za duk wanda suka gane yana kusa dab da manzon Allah, to maƙiyinsu ne, maƙiyin annabi, maƙiyinsu ne, saboda manzon Allah su a gurin su ba wani abu ne wanda kimarsa ta wuce nasu ba. Yanzu ne ma saboda wazuzzuka yayi yawa, za a ga mutum Muawiya yana ce Annabi Muhammad ya fi kowa. Aro suke a wajen mu, wallahi aro suke. Ba duk abubuwan ba haka ake yin su ba. Da haka Salatul Fati, kowa ya san meye Salatul Fati, wace iri ce, a ina take. Duk malaman da suke da aƙidu irin wannan a yanzu sun sauka daga wannan layi, sun ƙyale maganin Salatul Fati. Salatul Fati ne kawai ba za su yi ba. To kuma dama mu mun ce dole ne kai. Akwai wanda aka ce masa dole zai yi ɗariƙa? Ba wanda aka ce masa dole. Wa man sha'a takaza ila rabbihi sabila. Wanda ya ga dama ne ya ɗauki hanya zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan abubuwa ne yanzu da ba sai ma ka ɓata lokaci a kansu ba, an fahimce su, an gane ina ne matafiyarsu. Masu ma'aunin shari'a sun auna, sun gano ɗariƙa aba ce mai kyau, istighfari ne, salatin Annabi Muhammadu, la ilaha illallah. Yayin da ake rigima a salatin ne, ai su ba su yarda da Salatul Fati ba, wallahi kar su yarda da ita. Mai gidansu ya yarda da ita, Ibn Taymiya ya riga ya yarda da ita. A gurare da yawa Ibn Taymiya ya sa ta, malamai sun ɗaga gurare da yawa sun kawo. In ka zo ka duba Ashifa na Alƙali Iyad, za ka zo ka tadda ta shimfiɗa lafiya lau. Kuma a cikin Ashifa ma, a babin falalar salati da sunayen manzon Allah, yadda sunayen manzon Allah yake, da aka zo ana fitar da maganganu na sunayen manzon Allah da maganar Salatul Fati, sai aka lura da cewa ashe ayan Alƙur'ani kai tsaye ta yi magana akan Salatul Fati: in tastaftihu faqad ja'akumul fatu. In kuna neman buɗi, to ga buɗin ya zo. Waye buɗin? Annabi Muhammad. In tastaftihu faqad ja'akumul fatu. In kuna neman buɗi, to buɗi ya zo. In tastaftihu al-fatihu lima ughliqa. Rigimar duka akan al-fatihu lima ughliqa. Kuma abubuwan da aka malaman su suka zo da su ma tun na farkon, masu hankali sun keɓance daidai alfati lima ugulika ne suka zo da shi. Kuma alfati lima ugulika baya cikin salati. Siffofi ne da waɗansu abubuwa da ake sawa na kaifiya na girma da matsayin manzon Allah. Saboda haka ba ma mu a ƙa'ida malamanmu, iyayenmu sun ɗora mu akan tarbiyya da rashin taɓa kowa. Sai dai kawai matsalar mu ba za ka mai da mu sarai ba, in ka taɓa mu ba za mu ƙyale ka ba. Amma mu ba mu kallon kowa, abin da muke nema kawai mu muna da abin faɗa. Ai mai abin faɗa baya faɗa. Eh, mai abin faɗa baya faɗa. Marar dawa shi shiga dawa, mai dawa da awa yake tafiya. In kana da dawa tafi da awa, in ba ka da shi shiga dawa. Mai abin faɗa baya faɗa, nema yake daidaita lamura. Saboda haka ba daidai ne mu kalli irin waɗannan maganganu a matsayin maganganun da za mu je mu ɗora al'amuran mu a kansu ba. Amma lallai kowane mutum ya shirya ya gane cewa wannan rayuwar yanzu ta wuce mu koma muna wannan. Ku duba yadda duniyar nan ta zama, dubi yadda duniyar nan ta koma. Ya kamata kowane malami ya dawo ya natsu ne a matsayin shi na malami da matsayin almajiri da almajirin almajiri, mu koma mu kalli yadda duniya take. Rayuwar yanzu sai ake kowane mutum da yake kujerar malinta ya kira mutane zuwa ga Allah, ya kira mutane zuwa ga haɗin kai, ya kira al'ummar mu zuwa ga addu'o'i da komawa zuwa ga Allah. Musibin nan mu ga iyakansu, don in Allah da za mu ga iyakan musibin nan. Amma idan akwai irin waɗannan abubuwan, in akwai irin waɗannan maganganun, to yaushe ne abubuwa za su daidaitu? Bai kamata lallai mu bar abin da yake damun mu mu koma abin da bai da mubalati a gare mu. Wajibi mu kula, ƴan uwa musulmi, mu mai da hankali. Waɗannan abubuwan suna nan da yawa, sun koma sun shiga waɗansu irin halaye da zukatan mutane. Da haka wannan maganganu da ya yi, an bar mishi kayan shi. Na imani da Allah, wanda suke da aƙida tare da shi sun rabu da shi da kayan shi. Salatul Fati salati ne na Annabi Muhammad. Salatul Fati salati ne da ta zo tun kafin zuwa Shehu Tijjani.
Sai Tijjani bai zo ba, dama akwai Salatul Fati. Shi ba shi ya ka zo man ba, rataya aka bashi. Ya tadda ta inganta ta don muhimmancinta. Amma kafin ya zo ma akwai ta. Muhammadu Bakri ba shi ya ƙirƙiro Salatul Fati ba. Shi ma ya tadda ita ne ya ɗora ta a kan littafi ya karantar. Amma ka ce wai annabin ƴan ɗariƙa daban, Annabi Muhammadu daban, ka yi wa kanka ƙarya. Ka yi wa kanka ƙarya, kuma wallahi za ga iyakanka. Alƙiyama za ta tashi. Annabi Muhammadu annabin mu ne, kayan mu ne. Mu muke da manzon Allah, muna son shi fiye da komai na komai mun bari. Abin da muke ƙoƙari shine mu kare halara ta Maulana Rasulullahi. Kimar manzon Allah ya wuce wasa a guri. Ba zai yi ka haɗa kimar manzon Allah a wajen ɗan ɗariƙa da wani ba. Ɗan ɗariƙa bai da abin da yake ƙoƙarin karewa kamar Annabi Muhammad. Yana karewa fiye da komai. Ne kuna lahum dan ya zama abokin gaba ga su mutanen Annabi Musa. Wa zanan da bakin ciki. Inna Fir'auna, sanan cewa Fir'auna da Hamana wazirinsa, ya jinu da huma da rundunar su kano kaɗi na sun yi kuskure. Da Fir'auna da Hamana sun yi kuskure da suke ganin za su iya halaka Annabi Musa kar ya zo duniya. Masu ƙin Salatul Fati, kun yi kuskure da kuke ganin har yanzu za ku iya kawar da Salatul Fati. Ai ba za ta kawo ba, ba za ta yiwu ba. Da can ma farkon al'amuran kar ma su yaƙuri su mutu a hasu da homo ina shaka alkar. Sai da haka duk littattafanmu da za ka je gani suna cike ne da girmama manzon Allah. Babu wani littafin mu ɗaya yadda za ka je wanda ‘yan ɗariƙa suka yarda da shi suka sa shi a gaba wajen yabon manzon Allah wanda za ka tadda manzon Allah da rauni. Ba za ka tadda ba, za ka tadda manzon Allah jam yake a cikin littattafanmu da bakunanmu da jininmu da duk abin da muka mallaka. Wa qalat imratu Fir'aun, matan Fir'auna ita ce Asiya, ta ce qurrata ainin li, hasanyin ido ne gare ni, wala kala taqtuluhu in kana da bakin. Qurrata ainin li amma wala kala, sanyin ido ne a gare ni amma a gare ka zafin ido. Haka yanzu sai suna ce taqtulu a sai an yamfana ka san ba mugun sarki. Duk da aka gama aka sami natsuwa, sai ya mana ya lallaba wajen Fir'auna ya ce anya wannan ba shi ne ɗan da muke gudu ba. Allah ya taimake ka a kashe shi. Sai Fir'auna ya fara cewa shi fa bai yarda da shi ba. Eh, lalle ka shi gashi. Sannan Asiya ta zo ta ce a'a, ni ban taɓa haihuwa ba, kai baka haihu ba, ba mu da ɗa, ai zai zame mana ɗa, zai zama sanyi ido gare ni da kai, la taqtulu a sai an yamfana, ya kusanta ya amfane mu auna takkizahu waladan, ko mu riƙe shi a wajen ɗa, hum la shawrun, ba sani ba. Azan fu'adu ummu Musa. Na'am.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. الله أكبر.
Wasaba fu'adu ummu Musa, zuciyar mahaifiyar Annabi Musa sai ta dawaye gari farigan, ta ya zama ba komai a ciki sai tunanin ɗanta. Tunda yanzu ga shi can an tsinto shi, hankalinta ya tashi, komai tunaninta ya koma can. Eh, ana can ana yaya za a yi, na tsala kuka, ana neman mai shayarwa. Lokacin gaba ɗaya tunaninta to ko za su bashi ko za su kashe shi. In ko inna ka danna tubdi bihi, kaɗan ta bayyanar da cewa ɗanta ne. Eh, tana kaiwa tana komowa kaɗan, laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun ɗaure zuciyarta da imani ba, kaɗan ta ce ɗanta ne, kaga da shi kenan sai kisa. Da safi sakana litakuna min al-mu'minin, dan ta zama cikin masu gazgartawa da alƙawarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala li uktihi, sai ta cewa ‘yar uwarsa Maryam, kusihi, bibiyi gurbinsa, je kiki bibiyi me zai faru maza. Fa basirar bihi, ta hange shi ala junubin nesa min makanin ba'id ya ikhtilasan, ta koma can tana satan gani tana leƙawa, Tana leƙawa. Wa hum la yash'uruna, su ban san cewa ƴar uwarsa ba ne. Na'am.
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
A ƴar uwan Annabi Musa tana gefe. Wa haramna alayhi marabi'a, sai muka haramta masa shan nonon duk wata mata, duk wata mata ya ƙi shan nononta min qablu, gabanin nan, kabila raddan ila ummi, dan ƙoƙarin Allah Tabaraka wa ta'ala ya kudurta ya maida ta zuwa ga mahaifiyarsa, ya maida shi zuwa ga mahaifiyarsa, ma'ana min qablu sadai marli'ati gair ummi, ya ƙi karɓan nonon duk wata mata mai nono sai mahaifiyarsa. Farai kabar sadaya wahidatin min al-marabi a cikin su. Qalat, tace to sai ita Maryam iyarsa sai ta lallabo, tana gefe, ta ce hal adullukum, bana nusan sheku ba, ala ahli baitin, a bisa wata mata, ita tana gida ne, yakuluna, wanda za ta rainan muku shi, lakuwa gare bi irla'i wa hum lahu nasu, in tana musu nasiha. Ta koma amma tana daga gefe dan tana musu nasiha cewa tana da matan da in ta kawo zai iya shan nononta. Suka kalle ta, kala ina la tarifi wa ali. Nan take sai wazirin da ya ce akwai mata a gida wanda za ta sha da shi? To sarki, wannan ta san yaron nan, a kama ta a ɗaure ta sai an ta nuna mana ta inda ya fito. Faka zuwa wa abasuwa, aka kama ta aka tsare hatta ta kabar bi haliha. Qalat innama aradtu wa lahu lil maliki, in mun ɗaure ta ta nuna mana ina ne uwar take. Sai ta ce a ni ba na san mahaifiyarsa ba ne, ni ba abin da ya dame ni, amma ni na san wata mata ne wanda duk ɗan da ya je jikinta zai sha nononta. Sai aka ce to ta zo da shi, ta zo da ita. Aka je aka zo da mahaifiyar Annabi Musa, sai aka fara ba ta nonon waɗansu yara tukuna daban-daban. Duk yaron da aka kawo sai ya karɓi nononta, kowane yaro sai ya karɓi nononta, kowane yaro sai ya karɓi nononta, har aka zo da annabin Allah Musa, ana miƙa shi ya karɓi nononta. Saboda haka ke ai kawai ni haka Allah ya nuna ni, ana ta tambayanta tana dai kau da kai saboda kar ta nuna cewa ta san shi. Yaquluna hum la nasihun. Faradnahu ila ummi, muka mai da Annabi Musa zuwa mahaifiyarsa, kai ta karra aina, don idan ta ya samu natsuwa, bil qa'i, don daga gamuwa da ɗanta. Ba ta zanna ba ta yi bakin ciki ba, wani ta alama dan su san annawa da la alƙawarin Allah bi rabbiya ilaiha da ya ce inna radihu ilayki haqqun, gaskiya ne, walakin na aksarahu, yau yawan mutane ba su gane cewa in Allah ya yi alƙawari tabbatacciya ne ba, la ya'lamu, ba su gane ya bi hadal wa'd wala bi anna hadhihi al-ukti, mutanen nan ba su san wannan ƴar uwarsa ba ne, ba su san wannan mahaifiyarsa ba ne. Ba ma kasa inda Annabi Musa ya zauna wajen mahaifiyarsa, aka yi tsada, aka zauna aka yi tsada, ta yi tsada, aka yi aka yi ta rage, ta ƙi. In an ce ta rage sai ta ce ga ɗanku da ni ban da buƙatar shi, sai ta ture hannunta a jikin shi, ga ɗanku da ni ba na buƙatar. Sai tsada, aka ba ta kuɗi mai yawa, sai aka ce to za ta dawo gidan Fir'auna ta zauna don shayar da shi. Ta ce in dawo in bar auren nawa? Sai ta ajiye shi kawai ta tashi. Ana ke dawo mana, aka lallaɓo ta ta dawo da ƙyar. Sannan ta zo aka biya ta kuɗi, ta kuma ɗauki ɗanta ta koma gida da shi. Inna radu ilaiki wa ja'iluhu mene min al-mursal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da abin da ya mata. Na'am, inda ila an faɗa matu har ta yaye shi waje aw ajra ala ujrata, ana biyan ta da kulli yawmin dinar, kowane wuni ɗaya, misali kowane wuni ɗaya 100,000. Duk wuni ɗaya tana shayar da shi a 100,000. Wata ɗaya nawa kenan? Miliyan 3. Duk wata ɗaya miliyan 3 haka a misali ya baka kuɗin.
Wa ka zara li anna mal zarbi, kuma ta ci a bagas, ta ci a bati me bati. Eh, da aka ta ci kawai a kyauta domin dukiyar abokin yaƙi. Fa tadbi fir'aun a fatarabbi inda kama qala Allah ta'ala hikayatin fi surati shu'ara. To daga nan bayan ta shayar da shi ya kai lokacin yaye, da ta yaye shi ta dawo da shi gidan Fir'auna. Wannan lokacin ba ta da wani damuwa, inda ya riga ya girma, ya girma a gidan Fir'auna, kamar yadda can cikin suratul shu'ara alamin Fir'auna yake masa gori: alam nurabbika fina walidan wa labistu fina min umrika sinin wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yana ma balaga ashudda.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين فقتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه وأخذه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. الله أكبر.
Lokacin da Annabi Musa ya karɓi nonon mahaifiyarsa, sai waziri ya ce Amana kenan, man anti minhu, ke waye a wajen wannan yaron? Qalat, ta ce, a ni ba kowa ne ba gare shi, ni kowane yaro idan ya samu nono zai sha. Aka yi ta kaza a ƙini inda irla'i ba ƙalan la a ƙadiru. Haka aka yi ta yi har dai wannan ɗan gol ya koma zuwa ga mahaifiyarsa. Wannan ma balaga ashuddu, yayin da Annabi Musa ya kai shekaru 33 ko shekara 30 ko 33, wastawa ya daidaita, ataina hukuman, muka ba shi hukunci wa ilman da ilimi, muke fahimtar addini. Dan uwa, mu nemi ilimi, kar a zauna da jahilci. Zama da jahilci musiba ne. Duk irin waɗancan maganganun da la'anannu suke yi, suke ɗorawa a cikin harkar rayuwa, wallahi ba wani abu ne, suna haɗuwa ne da jahilai ƴan uwansu. In ba haka mutum ya zo ya zauna ya dinga yanzu, dan Allah, dan Allah ƴan uwa, mutum mai hankali, mutum mai hankali wanda ya yarda shi musulmi ne, ya yarda Annabi Muhammadu a da laifi, ba za mu ba da mu kanmu su shiga aljanna ba? Mu ba a ɗibi aikin mu mana a ba su, a kai mu duk inda za a kai mu, a kai iyayen aljanna, a kai iyayensu aljanna. Ai duk iyaka kyautata da girmama. Yanzu wanda yake ce iyayen annabi na wannan maganganun na motsa, kila da can labarin bai kai musu ba, yanzu ne ya je ina jin wannan labarukan suna motsa. Da haka mutumin da ka ji a kunninka ya ambata irin wannan magana, wallahi kar ka yadda ka ƙara gaisawa da shi. Gaisuwa da kai da shi ku yanki. In kuma kai ba za ka riƙa mu'amala da shi, to ka je almar'u ma'a man ahabba. Mu dai muna roƙon Allah duk inda iyayen annabi suke, kamar man aje ku, ni duk inda iyayen annabi suke Allah ya kai ni gurin. Kun ga abin da ake faɗa. Ni wallahi Allah in dai da zan isa, da zan isa, da dai matsayi na zai kai alfarman manzon Allah inda iyayen annabi suke, Allah ka kai ni. Wallahi. Ai babu gurin da iyayen manzon Allah, ai iyayen manzon Allah su ne ma shugabannin aljanna. Idan iyayen manzon Allah ba su aljanna, waye zai shiga? Ba wanda zai shiga. Za ta zama fanko, za ta zama babu kowa. Ba yadda za a yi abin da ya shafi manzon Allah ya zama abu ne wanda yake mara kyau. Ai da ka cire su komai lalacewa zai. Mahaifar da annabi ya kwanta, wallahi ta fi mahaifar da kowa ya kwanta. Tsatsan da annabi ya fito, wallahi ya fi tsatsan da kowa ya fito. Mahaifin annabi ya fi uban kowa. Mahaifiyar annabi ta fi uwar kowa. A aljanna ba wanda zai samu gurin da za su samu, suna first class. Suna first class. Uwa, wannan magana ba ƙaramar magana ba ce. Annabi Musa alaihi salatu wassalam atana hukuma wa ilma wa kadhalika najzi al-muslimin wa dakhala al-madinata. To yanzu Tafiya za ta yi tafiya. Jiya mun karanta abubuwa da yawa da suka faru da wani annabi ne ma? Ba Annabi Yusuf ba? Kun yi bacci ne? Abubuwan da suka faru da shi marasa daɗi, marasa daɗi, amma daga ƙarshe fa daɗi ya zo. To ba yadda za a yi ka haura zuwa ga daɗi, wallahi tallahi sai wahalhalu sun zo, dole ne. Yanzu wannan magana da muka faɗa yanzu ta kasa wucewa a zuciyata. Da wani ne muke cewa Dr. Jaki ko a Bauchi, to ga Dr. Kare. Wanne ne yafi? To Dr. Alade ko? Wallahi Dr. Alade ne wannan. Dr. Alade shi ne wannan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ka tsare mu alfarmar Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa ya tashi wada kalar madinata, ya shiga birni Misra ala hinar gaflati, kamar yau yadda aka yi ranan an yi rana ko lokacin ranan nan kowa yana jin rana ya ɗan shiga ya kwanta ya ɓuya, shi kuma sai ya ɗan shiga yana yawo. Wa wajada fiya rijlaini, yana cikin tafiya sai ya haɗu da waɗansu mutane guda biyu. Wakila bainal maghrib wal isha, an ce lokacin kailula ko tsakanin magriba da isha. Wa sababu dukulul Madinati fi zalika alwaqti anna Musa, Annabi Musa kana yusamma, ana ambatansa Ibnu fir'auna, dan fir'auna. Wa kana yarkabu markabihi, yakan hau abun hawan fir'auna. Wa yalbasu libasi, yakan saka tufofin fir'auna. Farakibu fir'auna yawma wa kana Musa ga'iba. Annabi Musa, a fir'auna wata rana ya hau, ba Annabi Musa baya nan. Falan ma qadima, yayin da ya dawo, kila lahu inna fir'auna qad rakiba, sai aka ce masa ai fir'auna ya yi hawa. Farakiba Musa, shi ma Musa sai ya fi asali ya bi su. Fa adraka wani muqilun fil ardi munib, sai ya same suna kaulula a ƙasa ne mai rairayi. Wata kana laysa fiya turqa adu. To da ya shiga, to ya shiga shi ma yana yawo, sai ya tadda waɗansu mutane suna rigima. Wa kana ɗabbakan li fir'auna, wani mutum mai dafa wa fir'auna abinci da giya. Wa ismu Faira Yusuf. Wa arada an yasakkara min Isra'ila hamlu khadab. Yana tafiya sai ya ga mutum biyu, ɗaya ya tsaya yana ce ma ɗaya, sai ka ɗauki icen nan. Shi kuma ɗayan yana cewa ba ni da lafiya, ga zafin rana, ba zan iya ɗauka ba. Yana ce ko ka ɗauka ko in kashe ka, sai ka ɗauka. To wanda ake nema a ɗora ma icen banu Isra'ila ne, wanda ke son ya ɗora icen baƙin ne cikin mutanen Fir'auna ne. Sai Annabi Musa ya je gurin. Ya ba min aduwi fasta gasa wanda zai min shiyati ya da nabi wa min aduwi qala da Musa. Sai Annabi Musa ya ce kai kalli sabili, ka bashi ya tafi, kar ka dora masa ici. Fakila inna qala li Musa, sai shi kuma wannan dogari na Fir'auna sai ya ce kan na ɗora masa ice ya kai wajen girka abincin a Fir'auna. Ya ce eh. Ya ce to kai ka zo ka ɗauka. Ya ce wa Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce ni zan zo in ɗauka? Annabi Musa sai ya sauka daga abun hawansa, sai ya je ya ce me kace? Sai ya ce in ba za ka bari ɗora mishi ba, to kai zan ɗora maka. Fa ya kazahu Musa. Sai Annabi Musa ya sa hannu ya mare shi. Shi ba wai ya irin taɓe irin nan ba ne, a'a, mari ya yi masa bi jami'i kafi. Wa kana shadida quwwati wal badashi. Annabi Musa mutum ne mai ƙarfi, ko kankana ya mara za ta tarwatse. Da zai samu kankana ya mata faf irin faf ɗin nan da ake aji ta tayi, da ya waska mata mari tarwatsewa za ta yi. Yana mari sai kanshi ya fashe kawai, kwanya ya fito, sai ya mutu. Fakara ne wale ya kan ƙasar kali. Shi kuma Annabi Musa Allah bai mare shi da niyyar kisa ba. Qala hazar kat, sai Annabi Musa ya ce wannan min amala shaytan, shaytan ne ya motsa fushi na, bai kamata in kashe shi ba. Innahu adu li ibn adam, shaytan abokin gaba ne da dan adam, murimmin mai halakar da shi, mubinin a fili. Amma ana Annabi Musa sai bai ji daɗin mutuwar wannan mutum ba. Nan da nan sai kira shi wannan da suke tare, sai suka tona shi suka rufe shi. Sai ya ce mishi tafi ka rabu da shi a na'am, me ya faru?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. الله أكبر.
Na'am. Daga nan kala ya ce na dima Annabi Musa yana dama, rabbi ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi bi qatlihi, na zalunci kaina kashe shi da ne, bai kamata a ce na kashe wannan bawa naka ba. Fa gafirli, kai mun gafara. Fa gafara lahu, sai ya gafarta masa. Inna huwal ghafur, Allah mai gafara ne, rahimin mai jin kai. Allah kai mana gafara, Allah ka ji kanmu, Allah ka tausaya mana, Allah ka zama mana da ƙasar nan lafiya. Wannan tashin tashina da bala'o'i Allah ka ɗauke mana, Allah ka ɗauke mana alfarman kan bariya Maulana Rasulullahi. Asbaha fil Madinati nan ne ko? Annabi Musa ya waye gari a birnin Misra ka'ifa, yana tsoro tarakab, yana jiran menene zai faru da shi. Na'am.
فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. الله أكبر.
Ba saba fil Madinati. Annabi Musa ya yi gari cikin birnin Misra yana ta sauraron me zai faru. Bai zan lazi tansara fil ams yastasrihu, ya fita har yanzu yana ƙara zagawa cikin gari, sai ga wannan mutumin ne ya haɗu kuma da wani baƙin ɗan ya ƙara kyau zai ɗora mara itace. Sai kuma yake ƙara cewa Musa ka taimake ni. Ƙara da Musa, sai Annabi Musa ya ce innaka lagawiyyun mubin, amma kai wawa ne, kai wawa ne, me zai sa kuma ka kira neman taimako duk da yadda ma fa'alta bil ams, ya za a yi kuma ka dinga kira ko yaushe ka ce gani gani. Falamma an arada an yarqida bil ladzi huwa aduwwun lahu. Annabi Musa ya koma ne yana faɗa, yana cewa mutumin kai wawan mutum ne da Allah, me naka kullum ko yaushe a taimake me ne, a taimake ka, a taimake ka. Sai ya tafi da fushi Annabi Musa yana son har yanzu zai kama wancan bakin ɗan ya hukunta shi don kar ya ɗora wa ɗan uwansa kaya. Sai mutumin ya ga Annabi Musa ya nufo shi, wannan ce bi qala mujisun zalima, sai ya ce a ya Musa, ya kai Musa, a tare da an takatala ni ma ya kashe ni za ka yi kama qatalta nafsan bil lams, kamar yadda kamaru wani jiya ya mutu. In turidu illa an takuna jabbar, ba ka nufin komai sai ka zama mai tsauri mai kashe-kashe fil a ƙasar Misra. Wa ma turidu an takuna min al-muslimin, ba ka nufin ka zama mai matsala. Ka ga zama wawan kuwa, wawa ne. Daga nan fa sai na kibbi, sai wannan bakin da ya ji zalika fa alima annar qatila Musa, sai ya gane wanda ya kashe bakin nan jiya Annabi Musa ne. An dalaka ila Fir'auna, sai ya tashi da gudu ya je ga Fir'auna. Fa aka bar da zalika da abin da ya faru. Fa amara Fir'auna zabbahina, sai Fir'auna ya nemi yan yanka, masu yanka mutane na majalisarsa, ya ce duk inda Musa yake aje a kamo shi a yanka shi. Fa aka zubi ɗariƙi ilaihi, sai suka kamo hanya za su zo don su kama shi. Sai wani muminin kenan, waja rajulun huwa mu'minun min ali fir'auna. Na'am.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين. الله أكبر.
To lokacin da suka fita sun je nemo Annabi Musa, shi kuma wannan muminin min ali fir'auna yaktumu imanu, shi kuma sai ya kamo wata hanyar mafi sauri, maza maza ya maza kafin su zo ya zo. Kana ya ce ya Musa, ya Musa, inna mala, mutanen fir'auna ya tamiruna sun gama shawara duka a kanka, li yaqtuluka, za su kashe ka, fakarin ka fita daga wannan garin namu, inni laka la minan nasi, ni dai nasiha nake maka, lallai suna nan duk yadda za su yi an yi umarnin a kama ka. To daga nan Kaga duk bawan Allah yana haɗu da jarabawa, ballantana annabawa. Ashaddul bala al-anbiya summal amsal fal amsal fal amsal. Wanda suka fi shiga cikin bala'i su ne annabawa, sannan wanda ya fi, sannan wanda ya fi, sannan wanda ya fi. Kowa yana haɗuwa da jarabawa ne gwargwadon irin matsayinsa, gwargwadon yadda matsayinka yake a cikin addini, gwargwadon yadda jarabawan ka za ta zama ta same ka. Da haka Annabi Musa daga wannan lokaci nan take ya kuma shiga cikin jarabawa kenan, ba zai fita a cikin ta ba sai ranar da ya zama annabin Allah. Na'am, haka raja minha, Annabi Musa ya fita daga wannan birnin Misra, ka'ifan yana tsoro, ya tarakkab, yana sauraron me za a riske shi ne ɗalibin Awal gausullah, yana sauraron taimakon Allah kuma yana tsoron riskan mutanen Fir'auna. Kala, Annabi Musa ya ce, rabbi Ubangiji, najjini min alqawmi zalimin, ka tserar da ni daga waɗannan mutane azzalimai, mutanen Fir'auna. Lalle suna nan suna nema na. Nan ne sun ne. Ubangiji ya dan mu karɓi tambayoyi. Allah ya sa annabi ya cece mu da alƙur'ani. Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan magabatan mu. A yau an rasa da Malam Saminu. Allah ya gafarta wa Malam Saminu. Ina ga da yawa yawa an san wane ne mahaifin Malam Saminu. Malam Sabiu, wane ne mahaifin Malam Saminu? Malam Yahuza shine mahaifin Malam Saminu. Kuna tare da ni? Malam Yahuza yanzu haka yana aljanna.
Allahu akbar.
Kila za ku ce kai ya fa ɓanɓaro ta ba ɓanɓaro komai ba. Wannan mutum mahaifin wanda ya mutu yau, Malam Yahuza, ya bar wannan garin muƙaddami ne na ɗariƙar Tijjaniya. Yau da mutuwarsa zai kai shekara nawa? Eh? 20?
Ya fi.
20 ba ka ce? 20 ba?
Ya fi.
Ana maganar shekaru 40 da wani abu.
Shekara 30 ma bai sani ba.
Ana maganar shekara 50, kana maganar 20? Mun 1979 zuwa yanzu shekara nawa ne? Eh, 79 zuwa yanzu kan yan boko.
Shekara 45.
40?
Da biyar.
40 da nawa?
Da biyar. 45. 45.
45, 1979.
45.
Farkon tafiyar mu aikin hajji kenan. Kuma kafin mu je aikin hajji ya tafi, har ya tafi aljanna ne.
Allahu akbar.
Wannan ba Allah abin da ya sa da ce yana aljanna, ya bar wannan gari da niyyar tafiya aikin hajji, kuma wallahi muqaddamin ɗariƙar Tijjaniya. Ya tafi yana muqaddamin ɗariƙar Tijjaniya. Ya tafi Madina, ya rasu a Madina, aka birne shi a Baqi'a.
Allahu akbar.
Baqi algarqad. Annabi Muhammadu lokacin da aka yaƙin Uhud, aka samu shahidai masu yawa da shugaban shahidan duniya Sayyidina Hamza. Ai manzo Allah ya umarni a ɗauko shi a dawo da shi Baqi'a, saboda bisharar da Allah ya masa cewa mutanen Baqi'a idan alƙiyama ta tashi duk gawar da take Baqi'a kamar tabarma ne, za a kama wannan gefe, mala'ika ya kama wannan gefe, a girgije a juye su aljanna.
Allahu akbar.
To Malam Yahuza yana ci, yana na Baqi'a mahaifinsa. To yau Malam Samu shi ma ya tafi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna sa zuciyan Allah ya gafarta masa. Dimbin jama'an da suka taru suna nuna damuwa, suna ce Allah ya gafarta masa, lalle Allah karimi ne, Allah zai gafarta masa. Domin wannan abin da manzo Allah ya so ya yi, sai da Jibrilu ya zo yake da aka je aka ɗauko bayan sayyidina Hamza, in kun lura, in kun je kun lura da Uhudu, an ɗauko gawan shi ma ya karyo yana neman zai biyo gawan zuwa cikin Madina. Sannan aka ce a bar gawan, Jibril ya zo ya gaya wa manzon Allah, Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud dutse ne da yake son mu, muna son shi. Uhud ala ahad abwabin min abwabil jannati. Uhud yana sautin ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna ne. Ashe kenan waɗannan shahidan wanda suke Uhud su ma da sun tashi a ƙofar aljanna suke sai shiga kawai. Eh, suna nan samun su masa Abdul Umair. Duk suna nan a wannan gurin. Saboda haka Malam Samun, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa makomansa ya zama aljanna. Alhamdulillah, mutum ne da ya taso a cikin almajirci, ya ƙare rayuwarsa a cikin almajirci, ya bar duniya da kyakkyawan aƙida da kyakkyawan tunani. Saboda haka muna fatan Allah ya yafe masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ma makoman mu ta kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan dukkan mamatan mu wanda suka gabata. A wannan ƙasar namu muna tawassuli da wannan taro, Allah ya zauna mana da ƙasar nan lafiya. Albarkan wannan ɗimbin jama'a da muke tare da su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai tambaya?
Akwai tambayoyi.
Na ga wata ƴan leda na yake to wannan kun taɓo aiki. A to ai ba a nan ba ne, a karatun dare ne. Wannan ba na nan ba ne. Da yawan ku ba ku nan, to ai kuma ba na ku ba ne a karama kallon. Na karatun dare ne. Kuma kai ka zo ka ba da yanzu. A to ai ba wani abuwa ba za mu rufe ba, dole mu bayar. Dole mu bayar, dole kuma ka je ka bugo waɗansu na mutanen dare. Karatun dare ne ya muka karanta wata kissa da wani addu'a da Annabi Yusuf ya yi, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da aka jefa shi a cikin rijiya, sai aka ba shi wata addu'a aka ce ya karanta. To sai muka lura, da muka bibi kisan, sai aka nuna mana duk mutumin da ya karanta wannan addu'a ba zai shiga halin damuwa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi mafita. Annabi Yusuf, ɗan uwan shi ne suka je suka jefa shi cikin rijiya. Ana jefa shi sai ruwan rijiyar ta koma kamar ruwan alkausara, ta yi daɗi, ta yi garɗi. Sai mala'ika ya je tare da shi, to ya riƙa shiga tsoro da damuwa. To sai ya ce masa, to in ka ji firgici da ka ji wani damuwa, zan bayar
Akwai sanarwa.
Da ka ji damuwa ka karanta wannan: Allahumma ya sami al-mustasrifina wa ya basul mustaghisina wa ya mufarrij karbal matlubina, qad tara makani wa ta'lamu hali wa la yafa alayka shay'un min amali. Ana son mutum ya karanta ayatul kursi ɗaya, ya karanta wannan addu'a so 40 da safe da yamma. Wallahi har ka gama rayuwarka ba za ka haɗu da wani mummunan abu ba, har rayuwarka ta ƙare. An ba annabi Rasulullahi, an ba wa Annabi Yusuf ne, amma an ba duniya ne. Yanzu ban san yadda za a yi ba. Malam Uzairu yana son sai ya fito da wannan abun. Yanzu ya za mu yi uku? Yanzu dai ga ɗan abin da ya sawwaka, sai ka riƙe wannan malam. A yanzu ya tafi kuma a nan. Yanzu na dare za su yi haƙuri sai an ƙara nemowa. Wanda kuma Allah ya ƙaddata ya agaji. Dubi, ku zo duka, kowa ya ɗan danƙa, wanda Allah ya ƙaddata ya samu shi ke. Duka ɗan agaji su zo duka.
Dama ina da wata sanarwa. Eh malam.
Duka, duk ɗan agaji ku zo duka. A ya kar ka fara mana haba ɗan garaje.
Malam. Malam, ina da Na magana.
Kai malam, tsaya mana.
Malam.
Sai yana sanarwa.
Ina jin.
Kuɗin mai.
Na magana.
A to ai da mai shawara kafin a zauna. Ba zai yiwu yanzu a ƙirƙiri wannan abu ba. Ya tukun. Ku ɗan rarraba kaɗan kaɗan ne a hannun shi.
Ai, zan faɗa ne saboda gobe.
Eh, ya ka sanar. Sanar to.
To ku rarrabu ne, ba wai ku tsaya guri ɗaya ba. A da agaji ya fara sana ya jihu. Wani amfani ku? Idan ne kun tsaya guri ɗaya.
A ba
Kai malam, ka tsallaka da Allah ka wuce. Da ka wuce tafi. Ya gudu.
Ta.
Honorable ya ce yana da sanarwa, amma gaskiya ya kamata mu yi shawara tukuna kafin a sanar. Ya kamata a sanar da mu kafin a yi wani abu. A bari.